Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. A yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Illar Mazan Zamani, wanda Aisha E. Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafin ya kunsa. Illar Mazan Zamani, babi na farko. Wasu kyawawan 'yan mata ne su uku suke cikin wani ɗan tsukukun ɗaki, waɗanda dukkaninsu 'yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Hafsa ce babba, sai Malika, sai Hauwa wacce ake kiranta da Imtisan. Hafsat da Malika sun kasance 'yan son holewa da yawon zuwa club, yayin da Imtisan ta kasance natsatsiyar yarinya. Ko da dai ba za ka taɓa cewar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Cikin sauri-sauri Hafsat da ke tsaye gaban miro take shirinta na fita yawon ta zubar ɗinta da ta saba na yau da kullum, yayin da Malika ke zaune a gefenta tana dubanta a kaikaice, saboda ita yanzu duniya ta yi mata warɓar kunu. Ita kuwa Imtisal, wacce shekarunta ba za su haura 18 ba, tana kwance a kan gado tana duban su tare da takaicin kasancewarsu 'yan uwanta. Gaba ɗaya hira ce ta shiga tsakanin Hafsa da Malika, wanda mafi akasarin hirar ta batsa ce. Wata budurwa ce ta shigo ɗakin a matuƙar gajiye, wacce ita ma shekarunta ba za su wuce 22 ba, ta cilla jakarta saman gadon da Imtisan take kwance. Aiko jakar ta sauka akan fuskar Imtisan da ke kwance, take ta saki ƙara mai sauti don ta ji zafi sosai, wanda sai lokacin Fauza ta lura da ita. Shit, ta furta a galabaice, "Sorry sister, wallahi ban lura da ke ba." Ta faɗa haka tare da soma ɓaɓɓalla botiran doguwar rigar a bayar da ke sanye a jikinta. Wasu haɗaɗɗun matsiyatan ƙananan kaya da ke sanye a jikinta suka bayyana, wanda ba su da maraba da tsirara, don babu abin da ba a hangowa a jikinta. Ta faɗa saman gadon tana fidda numfashin wahala tare da kiran "Wash Allah, na gaji da yawa." Kana ta mai da idanunta akan Hafsat da ke tsaye tana faman fenta fuskarta. Wai ni me yasa Malika ta kasa sakin jikinta kamar akan ta aka fara cikin shege? Ke ma kya faɗa ƙawata, ga ta nan fa na rasa gane kanta kwata-kwata, ban san me take nufi da rayuwarsa ba. Na yi magana da idanu, na yi da baki. Ke in taƙaice miki, babu abin da ban mata magana da shi ba, amma ga ta nan jiya yau ba ta ko tausayi na, balle ta tausaya wa wahalar da nake a kansu domin rayuwar mu ta inganta. Gatan lokacin da za ta tsunduma kanta cikin harkar nan, babu yadda ban yi da ita ba domin na ga ta tsira da mutuncinta, amma hakan ya ci tura. Na so a ce wannan bakar rayuwar ta tsaya a kaina ne kaɗai ban da ƙannena. Burina a yanzu bai wuce ta saki jikinta ba. Aiko yarinya, gara ma ki matse ki dinga fita harka ko babu yawa. Haba haba Fauza, ta yaya zan fita harka da wannan cikin, duk da ba wani fitowa ya yi sosai ba, amma duk da haka ai zai kwafsa min, ba zai bar ni na shana ba. Ke dakata, wallahi babu wani kwafsi. Ai in gaya miki, mafi yawancin alhaza wannan sun fi buƙatar mata masu yaron ciki kamar ki. Don haka ki natsu ki san abin yi. Ta kalli inda Hafsat ke tsaye gaban miro har lokacin tana gyara fuskarta. Kina ji na ƙawata, ina ɗan iskan alhajin da na ce miki za mu haɗu da shi yau? Hafsat ta tsaya da abin da take tare da juyowa tana fuskantar Fauza. In gaya miki, ba muna zaune tare da shi a hotel ɗin da ya kama mana ba, har fa muna shirin fara harka. Sai wani ɗan iskan yaron sai kira soyayya mai ciki ya soma masa, jikinsa na rawa ya miƙe a kaina ya ce maza maza a zo masa da ita, ita ya fi buƙata. In taƙaice miki, ina zaune aka zo da yarinyar da bata wuce sa'ar MC. A matuƙar zabure Intisan ta miƙe zaune tare da ɗagawa Fauza hannu. A'a Anti Fauza, kar ki sake ki ƙarasa wannan banzar kwatancen naki da ni. Maza ki tofar da bakin miyau ki canza akalar zancen ki a kaina. Banzaye kawai, sun girma amma ba su san sun girma ba. Tana ƙarasa faɗar haka tare da komawa ta kwanta tana hararar su ɗaya bayan ɗaya. Fauza, manta da wannan daƙiƙiyar wawuyar yarinyar, ina sauraron ki. In ki dai ƙawata, ina kallo ya ƙirga 200,000 cif ya ba wa yarinyar nan mai yanayi da MT. Wani irin kallo da Intisar ta jefa mata ya katse ta, ta yi saurin waskewa da maganarta tana taɓa baki tare da cewa ni kam ya bani 20K. Ta buɗe jakarta tana nuna musu kuɗin. Amma an yi ƙwallon shege matsiyaci, ke kuma kika amsa, in ji cewar Malika.
Ba dole ba, da farko kin amsa ne, amma da na yi masa magana sai cewa yayi na je na yi ciki zai bani fiye da abin da ya bata. Shi yanzu masu ciki yake so. Ni kuwa ina ni ina wani ciki ana zaune kalau. Ina fitowa na haɗu da ɗan iskan yaron nan Jafar, ya gayyace ni zuwa wani hotel. Shegen yaron shi ma da nake masa kallon yaro, ashe ba yaro ba ne, gogagge ne gurin iya harka. Na daɗe ban haɗu da namiji irinsa ba. In gaya muku, yau dai na jigata a hannun yaro. Suka kwashe mata da dariya har da kyakyatawa. Hafsa ta ce, ke ce kike raina shi, amma ni tashin farko da na gansa na san ƙwallon shege ne. Yaron zai ladabtar da mace kan bed. Ke dai bari, ai na murzu iya murzuwa a hannunsa har sai da na raina kaina. Ki ce yau kin gumurzu a Sikwati on the bed. Uhum, ba kaɗan ba ƙawata. Ta ƙarasa faɗar haka tare da miƙe watsaye tana ɗaukar abayarta ta mayar. Daman na ce na zo na gaya ma Malika inda za ta yi harka da cikinta, ta zo na haɗa ta da Alhaji Tanimu canji, tunda shi ya fi son masu ciki. Ta ƙarasa maganar tana duban inda Malika ke zaune domin ganin reaction ɗinta. Malika ta girgiza kai tana dariyarta har lokacin, sannan ta ce, gaskiya ba zan iya ba, da jin wannan alhajin babu Allah a ransa, mutum ya ce sai da mai ciki zai yi harka. Ai da ji ma ka san yana tattare da wata manufa a zuciyarsa. Haka ne kuma fa, zai iya yiwuwa yana da wata manufa a zuciyarsa. Hakan kuma zai iya kasancewa kawai shi ya fi jin daɗin masu cikin ne, in ji cewar Hafsat. Za ki ko ba za ki ba na sani, in ji cewar Fauza. Gaskiya ba za ni ba, duk masifar son kuɗi na na haƙura da wannan. Unexpected suka ji sautin muryar Imtisal. Ki ma je, Allah ya sa ɗan shan jini ne ya yi kuɗi da ke kowa ya huta. Ke kuma Anta Hafsa ke ce babba a cikin mu, amma ke kike ƙoƙarin kassara rayuwar Malika. Duk abin da yake yi shi Malika ta gani ta yi kwafi. Amma da zarar an yi magana sai ki ce ba da son ranki yake yi ba. Wallahi na san inar mu da ta san irin ku za ta haifa da ta barar da cikin ku tun kafin ku zo duniya. Saboda haihuwar irin ku ba shi da wani amfani. Ina bakin cikin kasancewar ku ƴan uwana. Wallahi da ana canza dangi da na daɗe da canza ku. Tana ƙarasa maganar ta ja tsaki ta fito daga ɗakin gaba ɗaya tana zagin su. Mahaifiyarsu da ke cikin ƙuryar ɗakin ta kwance, ita ma matacciya ba ita ba rarariya ba saboda rashin lafiyar da ya sa ta gaba. Sai gyaran murya alamun ta zo. Imtisan ta ƙarasa ta shigo ɗakin da take kwance tana mai da hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata tare da cewa, innar mu gani ke da suwaye kuma Imtisan? Imtisan ta yi narai-narai da manyan idanuwanta alamun son take yi ta yi kuka. Sannan ta ce, ni da sa'an ta Hafsa ne. Amma na rasa wani irin rayuwa suka ɗaukar wa kansu. Ba sa ma duba yanayin da yake ciki. Ta ƙarasa maganar tana zub da hawayen takaicinsu. Ya ne za a yi Imtisan, ki yi haƙuri ki musu addu'a, ni ma ita ce tsakanina da su. Allah ya shirye su tare da ‘ya'ya kulluhun musulmai. Cikin minti 30 gidan ya ɗauki shiru kasancewar kowa ya kama gabansa. Gidan ya yi saura daga Malika sai Imtisan da ke kwance akan gado tana chatting a wayarta. Ta gefe guda kuma zuciyarta cike take tab da tunanin irin rayuwar da
Wanda baƙin halinsu ke neman shafarta tare da ɓata mata suna, duk da yadda take kame kanta da taka tsantsan, mutane ba sa gani, kullum kuɗin goro ake mata da su. Cike da sanyin murya ta fara neman su shiriya a gurin Allah. Ko babu komai su ɗin ‘yan uwanta ne, kuma tana jin tausayin sa irin wannan rayuwar da suka jefa kansu, wacce babu wani riba cikin ta sai tsabar ƙasƙanci. Wayar ta ce ta ɗauki ƙara, wata namba ta ga ta bayyana wacce take bakwar namba ce, don kuwa babu suna akan nambar. Ta ɗan tsaya jim tana kallon nambar sannan ta danna amsa. Bangaren Awwal ya sauke nauyar ajiyar zuciya jin an ɗauki kiran tare da sassaita muryarsa sosai, sannan ya fara magana cikin natsuwa. Assalamu alaikum. Muryar ta ɗan shige ta kaɗan amma sai ta amsa cikin shakku da takaitawa. Wa alaikum assalam, barkanki da yammaci. Barka, ta faɗa a taƙaice, ina fatan kina lafiya. Ta yi shiru kai ba tare da ta bashi amsa ba saboda zancen ya ishe ta haka. Ta ƙosa ya faɗi dalilin kiranta don ita ba ta da lokacin sauraron maza. Yi murmushi jin ta yi shiru ya san dalilin ta ne yin haka. Ki yi haƙuri, ban gabatar miki da kaina ba, ina son mu gaisa ne daga baya insha Allahu za ki ji da wa kike magana. Ta yi shiru jin ya gano manufarta sai ta ce, "Okay, suna na Awal Muhammad mai turare." Ta yi shiru jin sanyayyar mirarsa har ta gama hasashenta bata gano inda ta san muryar ba. Haka ma mai irin sunan san bata gano ba. Tana cikin tunani ta jiyo sautin muryarsa yana cewa, Na san baki gane ni ba, kuma ni ma ba sanin ki na yi can ba. Dan gani na da ke biyu. Yayi shiru yayin da ita kuma take sauraron maganar da yake cike da natsuwa, sai ta dinga hasasho da siffar ustaz. Ya ɗara da cewa, MT, ta ji sunan har cikin jikinta da zuciyarta. Hakika tun ranar da na ɗaura idanuna akan ki na kasa samun natsuwar zuciya. Kin tafi da zuciyata da duk wata natsuwata, wanda ya sa har na ji ina matsanancin son ƙulla alaƙar alkhairi da ke. Yayi shiru yana son jin abin da za ta ce, amma bata ce da shi ƙala ba. Jin shirinta yayi yawa ne yasa cikin sanyin muryarsa mai ratsa zuciya ya ce, kina ji na kuwa? Ra'ayinki nake son ji a kaina. Zancen ya soki zuciyarsa har ya tuna mata da ita ɗin wace ce. Jin ba za ta yi magana ba ya sa shi ƙara bayyana mata manufarsa a kanta. So mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.